Ni yanzu in je makaranta an tarkata ni an yi daji. Ai ka ga me wanda za su bi ni, menene mafitan? Kawai shine mene a yi maganin abin da yake damun ƙasar. Shine a samu tsaro, tunda yanzu kowa abin yana faruwa da shi, ba wai mata kawai ba. Idan an samu tsaron, to wasu za su iya samun yaƙinin su ci gaba. Da ƙyar aka samu aka wayar da kan al'umma ta zamo abin da ake so. Amma a yanzu fa an ƙara ba su tsoro, suna ganin idan ka je to wani abu zai iya samun ka, ko kuma idan ka tafi ba za ka dawo ba.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Guduma. Shirin namu na yau zai yi duba ne akan matsalar tsaro da rayuwar al'umma domin nemo mafita tare da Hafsat Mansur Manjadda. A yau za mu tattauna ne akan batun da ya tashi hankalin jama'a na sace ɗalibai da har yanzu ake cikin jimami, musamman ma lamarin da ya faru a jihar Neja, inda 'yan ta'adda suka mamaye makarantar Katolika suka sace ɗalibai da ma'aikata da dama. A matsayinki na mace, ya kika ji wannan labari na sace mata ɗalibai a jihar Kebbi da kuma wanda ya faru a daren jiya, wanda za mu iya cewa an sace ɗalibai da ba a san adadinsu ba nan jihar Neja?
To gaskiya da na ji wannan batu na ji tsoro sosai, hakan kuma yana yasa na ji to duk inda nake nima ba a cikin tsaro nake ba, a ko ina hakan zai iya faruwa da kowa. Kuma wace mace ne ma haka zai iya faruwa da ita, ba macen ba, ga kowa ma zai iya faruwa da shi. Iyaye za su na yanzu za su ja baya, suna ganin ko a je makaranta ko kuma duk inda mace take ba ta cikin tsaro, she's not safe.
To amma a ganin ki ta yaya wannan matsalan za ta shafi iyaye da kuma yara ɗalibai?
To za ta shafe su ta fannoni da dama, domin kuwa wasu wanda aka sata a yanzu da yawa sun gama makaranta. Babu wanda zai gaya musu cewa su koma makaranta su koma. Makaranta yanzu ta zama, makarantar boko ta zama kawai maybe ta zama shaci faɗi da abin da yake a da yake faruwa yanzu ya dawo, yanzu ya ci gaba da faruwa. Tunda a da ana gudun makarantar, da ƙyar aka samu aka wayar da kan al'umma ta zamo abin da ake so. Amma a yanzu fa an ƙara ba su tsoro, suna ganin idan ka je to wani abu zai iya samun ka, ko kuma idan ka tafi ba za ka dawo ba.
Kamar like akwai barazanar tsaro kenan yanzu wanda iyaye za su iya cewa ba za su bar yaransu su je makaranta kai tsaye ba.
Barazanar tsaro. Su je su makaranta ba. Gaskiya.
Amma a tunaninki menene abubuwan da kike gani ya kamata a ce an gyara domin shawo kan wannan matsalan?
Abin da za a gyara. Abin da za a gyara ya shafi kowa. In dai abin da za a gyara a yi maganin tsaron kawai.
Kamar da me da me kenan?
Ba wai kamar da mene ba. Ni yanzu in je makaranta an tarkata ni an yi daji. Ai ka ga me wanda za su bi ni, menene mafitan? Kawai shine mene a yi maganin abin da yake damun ƙasar. Shine a samu tsaro, tunda yanzu kowa abin yana faruwa da shi, ba wai mata kawai ba. Idan an samu tsaron to wasu za su iya samun yaƙinin su ci gaba.
Irin like kaman ta wace hanya kike tunanin ya dace gwamnati ta ɗauki matakan tsaro domin magance ire-iren waɗannan matsaltsalun da suke faruwa a yanzu a arewa?
Ka gani, baran ce ƙwararriya ba ce ko wata masaniya wata wadda take da sani ko ilimi. Amma ina ganin makarantu su samu tsaro na gaske, kamar jami'an tsaro, katangu masu kyau, ba wai a yi makaranta ga ta nan wani makarantar ma winduna suna wahala. Ƙofar ma da za a kulle makarantar ma tana da wahala. Da tabbatar da cewa yara ba sa kwana cikin wuri mara tsaro.
Kamar like dai a ce an sake inganta tsaro akan kowace makaranta, like a sa CCTV kyamara da sauran ire-iren abin nan.
Dole kuwa, don wani idan ya ga yanayin tsaron zai iya cewa zai kai makaranta. Amma yanzu a ce kamar boarding school haka. Yanzu boarding school ta zama sai dai ta zama tsohon yayi, maybe za a dinga ba da labarin ta a tarihi cewa an yi boarding school a da a Najeriya, amma a yanzu babu, saboda ba za a iya yi ba saboda rashin tsaron da ya damu mutane.
To yanzu a ganin ki wane irin babban ƙalubale ne wannan rashin tsaron zai shafi 'ya'ya mata, duba da yanayin yanda ake ciki a arewa, kamar yadda muke gani a cikin kwana 2 kawai an saci ɗalibai 25 mata, yanzu kuma gashi a daren jiya Alhamis an ƙara ɗiban wasu matan wanda har yanzu rahoto bai tabbatar da adadinsu ba?
A gaskiya ta fi shafar mata kaso 80 haka. Domin idan aka dinga shiga makarantu a sace yara, wasu iyaye ma za su hana 'ya'yansu zuwa makaranta. Makaranta ta zama kamar wani mugun abu ko wani aibu. Wannan zai hana mata su ci gaba a rayuwa. Domin kuwa a yanzu ana neman a farfaɗo da Maybe karatuttukan yara, su gane mata ma su ma suna da ƴanci, suna kuma da damar da za su ci gaba a rayuwa. Amma a yanzu mene, an kashe wannan damar, an kuma suna jin su kansu sun ji tsoron haka. Kaga ba su da zuciyar da za su tunanin cewa ya kamata in yi kaza, kuma ya kamata wannan ci gaba na ne na yi shi. Babu wannan batun saboda rashin tsaro.
A matsayinki na mace, za ki iya zuwa makarantar boarding?
Gaskiya ba zan iya ba.
Sabida mene?
Saboda gani zan yi da na je ni ma za a sace ni. Kuma in an sace ni, iyayena ne za su ji a jika, su za su damu, don za su gwammaci su ga gawa na ma ba a ce na tafi ba. Don gwanda ka ga gawa da a ce an tafi baka san halin da mutum yake ciki ba. Allah kaɗai ya san wahalar da zai sha, Allah kaɗai ya san halin da zai shiga. Kaga kuwa da in je gwanda in zauna a gida, in je in dawo tafi.
Wane irin hali kike tunani cewa waɗannan ‘ya'ya mata, duba da cewa ‘ya'ya mata ne, a ce waɗannan ɓarayi ‘yan fashin daji sun tattara su gaba ɗaya sun yi daji da su, wane irin hali kike tunanin za su tsinci kansu?
Iyayensu?
Su ‘yan matan.
Su mata? A su yanzu ina ga kawai za su ji a rai sun sadaukar da rayuwa, ko kuma wasunsu za su ci gaba da sa yaƙini da hope na cewa wani taimako zai zo daga gwamnati wanda zai zama kuma ba gaskiya ba.
Zai iya cecen su haka.
Zai iya ceton su, ko kuma irin suna yawan kamar kana kallo a fim ne, kana cikin wani hali, za a ce wane zai zo ya cece ka. To ina ga ba su da wannan tabbacin, kawai daidai suna can a cikin halin tsoro da fargaba. Kowacce idan ma wasu suna rayen kenan, in sun kasance a raye. In kuma ba su a raye, Allah kaɗai ya san halin da suke ciki.
Duba da yanda a yau ɗin nan bayan sauko sallar Juma'a na ga ana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tura Bello Matawalle ya yi diran mikiya a jihar Kebbi domin kuɓutar da wannan ɗaliban. Wane irin fata za ki ma gwamnati kenan?
Zan ce Allah ya ba da sa'a ma yaran da aka sace su fito.
Amma kina ganin cewa jami'an sojoji za su iya kuɓutar da waɗannan ɗaliban kuwa, ko kuma a ganin ki akwai irin hanyoyin da ya kamata a ce an ƙara bi domin a samu a kuɓutar da waɗannan ‘ya'ya mata da aka yi garkuwa da su?
Ba na ganin akwai wasu hanyoyi, amma dai fitowarsu ban da tabbas, saboda ba wannan ba ne farau, ba shi ba ne na biyu, ba shi ba ne na uku. An yi a baya wasu an tun ana addu'a, tun ana magana, ana waƙa, ya zo ya zamo menene labari, zai zama tarihi cewa an sace wasu fa a baya, kuma yanzu gashi an kuma. To kawai dai a ce Allah ya sa su kuɓuta.
Daga ƙarshe, wane kira za ki ga iyayen yaran nan da aka sace domin halin da suke ciki a yanzu?
To sai dai su ci kira gare su domin su ci gaba da addu'a, da kuma addu'an ce dai kawai mafita, domin kuwa ban san yadda za su yi ba, su dai ba za su ɗau makami su ce sun tafi daji neman yaran su ba. Fata nawa shine a dawo da zaman lafiya, yara su koma makaranta lafiya, kuma iyayen su daina kwana suna cikin tashin hankali, su kasance ko da yaushe dai ana da yaƙinin cewa ƙasar za ta gyaru. Allah kuma ya sa 'ya'yan su fito lafiya.
Amin ya Allah. To duka masu kallon mu, a nan shirin namu na yau mai suna Guduma ya zo ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin halin da duniya ke ciki. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku ire-iren waɗannan program ɗin domin jin ra'ayoyin al'umma. Tashar DDC Hausa, tashar ku mai albarka. Idan wannan karan shine karan ku na farko da ka fara kallon channel ɗin mu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin mu ji daɗin kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya da kuma abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum.